Sanarwa ce ni na saka hannu a kanta, mu muka sanar jam'iyya cewa muna maraba da shi mai girma gwamna shigowa jam'iyya. Kuma kamar yadda kuka ji, wannan jita-jitan mu mata cika gari, kuma yawan 'yan jam'iyya da masoya kowa yana tambayar mu menene ra'ayinmu. Kuma matsayin mu na jam'iyya da take neman mutane, tunda magana ake ta jam'iyya, magana ake ta al'umma, ba gwamna ba ma, ko talaka ne wanda baya shi da mukami yake son shigowa jam'iyyar mu, ai abun farin ciki ne. Kuma musamman gwamna ya ce yana sha'awar shigowa cikin mu, ya nuna cewa jam'iyyar mu jam'iyya ce mai kyau kuma ta mutanen kirki. Kuma abin da shugaban ƙasa yake lalle kenan, muna tafiya akan hanya kamar inda ya kamata. Har yanzu ba a gama magana ba. Fahimtar mu shine shi gwamna yana gyaggyara gidansa tukunna, yana haɗa gidansa waje guda sannan ya fuskanto mu. Haka mu ma kuma muna ƙoƙarin haɗa gida ɗin waje guda don ya zo ya same mu tsintsiya kamar yadda jam'iyyar mu take, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mun gama shiryawa, muna jiran mu karɓi mai girma gwamna. In ya shirya zai shigo jam'iyya, mu ne masa lale marhaba. Ai mu jam'iyyar ba mu da wani ka'ida, an kai sha'awar jam'iyyar mu, kana da ra'ayin jam'iyyar mu, ka shigo jam'iyyar mu. Zaka tada mutanen kirki ne, muna can duk wanda zai shigo wajen mu ko mutumin kirki. A shi ma abban ai zai cire ta kai jahula ko, tunda ba shine ai Kwankwasiyar ba ko. Rabi shine Kwankwasiya, shi kuma Abba gida gida. Sai da haka watakila shine dai hula in ta yi masa nauyi, ai mu mun saka ta da kafin ma kowa ya saka, muka ji ta yi mana nauyi muka yadda ita. Shi ma zai yadda hula, kai dai wata a hankali. Muna roƙon jagora ya shigo, ai wajen mutanen kirki ne, zo, ba mu da wani fargaba. Ai sai lokaci yayi za a zo a tattauna duwa anan. In ya shigo ai shine za a yi wani, ba a zo kan gada ba a ga magana tsallake gada. Lokacin da ya shigo jam'iyya kuma sai a zo a raba. In ma duk yake so muna iya bashi komai, in ma duk muke so muna iya ba mu a wajen mu, ai ba wani wance abe wani abe wani, a'a, duk wanda ya dace zo ya karɓi mukami ko ya karɓi jam'iyya zo ya wuce je da abin da zai. Abin da nake jin hankali shine idan an shirya wani abu na arziki, wani abu mai kyau, ya kamata kowa ya shiga cikin tsarin abu mai kyau. Tunda suka gwamna ya jefar da wancan abin ya to zai shiga wannan jam'iyya, sun san ya fi su gani, ya fi su labari, ya fi su kunnuwa da yawa. Suka ya kuma ya fi su jin daɗin ta, ma jin daɗin jam'iyyar ce ai ko wani abu shine dai gwamnan Kano da yan rakiya ne su suka ya ce a hakura da wannan abin a zo ai. Ana tabbatar muku cewa abu ne mai kyau.